أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 16 ga watan wato 9 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili namu mai albarka wanda muke haɗewa da ku don faɗakarwa gwargwadon hali abin da Allah ya ba da iko. To kar an manta dai muna nan a cikin fasalin aure, mun yi kashi na ɗaya da kashi na biyu, yau za mu gabatar da kashi na uku. Kashi na uku za mu yi bincike ne akan wannan aya wanda take ce mana wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wato wannan shine za mu yi bincike a kanta, mu faɗi abin da aka faɗa a cikin ta'alugga, sannan mu ga ma'aunin wannan wato adafi namu, wato adafu, wato adafi ne mai wajabtar da jerantuwa ko kuwa mai wajabtar da zaɓi ne ko kuma na bayani ne, ‘yan uwa musulmi. To kuma kafin mu ci gaba da bincike akan wannan aya, ina tunawa masu jefo sadaka a asusun ajiya na sayen motan malumai. Bayan an sayi motan Katsina, an sayi motan Kano, yanzu mota ta uku muke. To ina so in sanarwa masu jefo sadaka a wannan asusu, babu shakka saƙonku yana shigowa ko da yaushe, kuma muna gani insha Allahu rabbi, wato wanda ake turowa sadakoki suna shiga. Don haka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah kuma ya ƙara muku buɗi albarka alƙur'ani da mu da ku baki ɗaya. Wannan shine abin da nake so in gabatar, sannan in muku addu'a da fatan alkhairi. Sannan akwai Malam Abubakar wanda yake jami'a a Nijar, wato cikin birnin Yamai, wato da ya turo tambayoyi na ramukon sallah, za a rama ko ba za a rama ba. Wato sai na ce yana jami'ar Islama ne, ba jami'ar Islama ba, shine gyaran. Wato jami'a ce da yake nazarin harshen Turanci da na Faransanci. Ni ne na ce a jami'ar Islama na birnin Yamai. To na yi tsammanin dama a nan yake, wannan shine gyara kuma da aka yi akan wannan a inda shi Malam Abubakar yake. Don haka ina fatan alkhairi da kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu dacewa albarka Alƙur'ani. To ‘yan uwa musulmi, wannan aya da ta ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Idan aka yi lissafi, wasu suka yi lissafi a ce mata 18 ne, don haka gaba ɗaya ake nufi. To wannan kamar wato ni ban fahimci wannan ba, abin da na fahimta wannan wawun dama maluma sun gabatar da lugga a kansa, ba mai wajabtar da tattarawa a guɗe ba ne, mai wajabtar da wato takhayiri ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato wannan aya, wato ga lugga yanda aka binan nashi, alwawu harfu atafin, in harfu sharɗin, jazimun tajazimu fi'ilaini, al'awwalu fi'ilu sharɗi wasani jawabuhu wa jaza'uhu. Wannan shine wa in, wato in kenan aka yi wannan bayani. Sannan sai khiftum fi'ilun wa fa'ilun, ay khiftum fi'ilun madin mabniyun ala sukuni littisalihi bina bita'il mutaharrika, wa ta'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'ilun, wal mimu alamatul jam'i, wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili fi mahalli jazmi fi'lu sharɗi. Wato wannan shine wato li'irabi mafi tso a cikin wannan jumla ta in khiftum. Wa jawabu sharɗi wajahani. To yanzu an samu fi'ilu sharɗi, dole za a samu jawabi kuma na sharaɗi.
Wato sakamakon sharaɗi da kuma jawabinsa da kuma jaza'insa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin wato batutuwa guda biyu, qauluhu, zancen nan da ya ce fankihu, wato fankihu innan shine jawabu sharɗi. Ay wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Fankihu innan wannan jumlatu fi mahalli jazami, wato fi'lu sharɗi inji ɗaya jawabi. Wato wasani, jawabi na biyu, annahu fawahidatan, a'a, fawahidatan shine jawabu sharɗi, li'annal ma'ana, domin yanda ma'anan take a lugga, in khiftum alla tuqsitu ay fi nikahil yatama fankihu minhunna wahidatan. Kaji yanda aka yi abin nan nashi a lugga. In khiftum alla tuqsitu, sai aka ce fil yatama kawai. Ai in kun ji tsoron ba za ku yi adalci a cikin marayu ba, ai fi nikahil yatama, wajen auren marayu, to fankihu minhunna, ku aura daga su, wahidatan, guda ɗaya. Summa a'ada hadal ma'ana fi qaulihi fa in khiftum, sannan ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. To maido da wannan ma'ana aka ce fa in khiftum alla ta'dilu, wato lima talal faslu bainal awwali wa jawabihi, ana gani wannan jawabi yayi nisa da fi'ilu sharɗi, don haka wasu suka ce a'a, ai fankihu na farko shine jawabu sharɗi, wasu suka ce a'a, fa wahidatan shine jawabu sharɗi, wasu suka ce kuma akwai fankihu na biyu inda aka ce fa in kiftum alla tuqus ta'dilu fa wahidatan. Dan uwa musulmi, to shi kuma an Allah ɗin nan na ta'adilu, dama Allah akwai inda nunun take bayyana, kamar irin su Allah ilaha illa anta subhanaka, su an ga sunan dai, ayi alifun, ayi nunun, ayi lam alif, zaka samu ana fito da su. Wasu kuma su zo su ce Allah ta'budu illa Allah, sai ai hazafin wannan nunu din. To duk inda kaga Allah ba dai ala ba a Alqur'ani, to akwai nunun mahzufun, imma wato an bayyana ta wa imma an ɓoye ta. Allah ɗin nan da aka ce Allah ta'dilu, don haka sai ya zama an harfun masdariyun wa nasabin allati bainal hamzati wala la nafiyatun tuqsitu fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfu harfin nuni niyabatan anil fatahati li'annahu min al af'al al khamsati wa wawul jama'ati damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'ilun. Sai aka ce fil yatama, ai fi harfu jarrin, al yatama majrurun bi fi wa alamatu jarrihi kasaratun muqaddaratun alal alif mana min zuhuriha at-ta'azzur li'annahu ismun maqsurun. Wal jaru wal majruru na fil yatama ɗin nan shibihu jumlatin muta'alliqun bi tuqsitu, wato ana ɗaukansa in an ce muta'allaqi bi wane ko bi kaza, to ana nufin ai zai zama maf'uli ne ga tuqsitu din. Wal masdarul munsabiku, inda aka ce an la, wanda aka kira ta Allah, akwai nunun a tsakanin hamza da lam alif, shine nun ɗin masdariya ce. Don haka wal masdarul munsabiku bil anna wa ma ba'daha maf'ulun bihi, ai ma'ana fa in khiftum adamal qisti. Don haka ashe kenan akwai adamal qisti, shine zama wato masdarun innan shine yake zama maf'ulun bihi, ai ma'anansa fa in khiftum adamal qisti. Don haka sai aka ce fankihu, idan kun ji tsoron rashin yin tsaye da adalci wajen ciyarwa, wajen kula da kwana, wajen kula da lafiya, wajen kula da sutura, za ku kasa, ba za ku iya ba, to fankihu, sai aka ce fankihu. To fankihu ɗin nan fi'ilun mudari, fi'lu amrin ne mabniyun ala hasfi harfin nuni li'annahu min al-af'al al-khamsati wa wawul jama'ati, wato damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'ilun. Ma ɗin nan da aka ce fankihu ma, ma ɗin nan ita ma fiha wajahun wala aujuhun, akwai wato bayanai akanta daban-daban. Ahaduha, Ɗaya daga cikin bayanan nan, annaha bi ma'ana allazi, da aka ce fankihu ma, ai bi ma'ana allazi, ai ku auri abinda kaman wato abu marar hankali ake nufi. Wa zalika inda man yara anna ma takunu lil aqili, amma inda za a mai da shi allazi, ma'ana allazi ɗin nan, wato ga wanda ke ganin ita ma ɗin nan tana kasancewa ne ga mai hankali, wato ba kamar marasa hankali ba, to shine zai zama haka, ai bi ma'ana allazi. Wa hiya mas'alatun mashhuratun, wannan sanannen abu ne a tsakanin masu lugga. Qala ba'dhum, ai shashin su sun ce wa hasuna wuqu'uha huna annaha waqi'atun 'ala nisa'i. Akwai kuma wanda suka ce ai aukuwanta a nan ya dace daidai domin aukuwa ta yi akan mata, su kuwa mata wa hunna naqisatul uquli, kowa ya sani suna da wato naƙashashen hankali, domin inda za a lura haka, idan an ce ana son shaida na mutum huɗu, ai wato na mutum biyu, sai aka samu mutum ɗaya ba a samu ɗayan ba, sai aka ce to a kawo mata guda biyu su tsaya a madadin namiji ɗaya, wato kaga nan akwai nakasa. Sannan kuma a wajen gado idan an raba kashi uku, wato sai a ce namiji ya ɗauki biyu, su mata guda biyu su ɗauki ɗaya. Nan ma dai kun ga akwai naƙasa a wajen, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sun wannan naƙasan, shi ya sun yanda mata suke, ‘yan uwa musulmi. Athani, wato hukunci na biyu akan ma'in nan, annaha nikiratun mausufatun, ai ya zama nikira ce wanda aka siffanta. Duk nikiran da aka siffanta ta fita a nikira, ta zo ta koma ma'arifa. Ai fankihu jinsan tayyiban, in kun zo auren matan ku auri jinsi mai kyau, mai asali, wato mai ɗabi'a mai kyau, kyakkyawan iri. Wato abin da ake nufi kenan, sai ta zama wato wannan ita ta zama nikiratun mausufatun. Ai fankihu ma nan abin da ake nufi ku auri jinsi mai kyau daga cikin matan da za ku aura ɗin nan. Wa thalisu, ai magana ta uku, annaha masdariyatun, wato ta zama ma nan masdariya ce. Wa zalikal masdaru waqi'un mawqi'a ismil fa'ili, idan ta yi haka ta auku ne a ismul fa'ili in kanat ma maf'ulan bi ankihu, wato idan ta zama maf'uli ne na ankihu, ai fankihu ma ya zama nikiratun tamatun bi ma'ana shay'un mabniyun ala sukuni fi mahallin nasabi, wato za ta auku a wannan in kana ma maf'ulan bi ankihu. Fankihu ɗin nan sai aka ce tsaba. Tsaba fi'lu madin wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu alama, wato shine zai koma alama din. Lakum sai aka ce allamu harfu jarrin wal kafu damirun muttasilun mabniyun alal fatahi fi mahalli jarri littisalihi bi harfi lami, ay lamul jarri, wal mimu alamatul jam'i wal jaru wal majruru shibu jumlatin muta'alliqun bi taba, shi ma yana tattare da tsaba ɗin nan, shi ma duka zai koma wato maf'uli ne na tsaba. Minan nisa'i shi ma jarun wa majrurun, ai min harfu jarrin mabniyun ala sukuni, an-nisa'i ismun majrurun bi min wa alamatu jarrihi kasru akhirih, wal jaru wal majruru shibhu jumlatin, shi ko muta'alliqun bi mahzufin, wato muta'alliqun bi mahzufin yana tattare ga wato abin da aka shafe, ai halun min fa'ili taba, wato shine aka shafe. Sai aka ce masana halun min taba, shi ma wa alamatu nasbihi fatahatun muqaddaratun alal alifi mana'a min zuhuriha at-ta'azzur li'annahu ismun maqsurun. Wa thulatha wa ruba'a, sai aka ce masana, aka kace aka ce wa thulatha, aka ce wa ruba'a. Ai waɗannan kalmomi guda biyu ma'atufatun ala masna, wato an musu adafi ne, wannan wawu adafi wa thulatha, wa ruba'a shi ma wawun adafi ne. Duka wannan kalmomi guda biyu an musu adafi ne da masana, wato akan masana. Wato wal wawu laysat lil adafil mujibi lil jam'i fi zamanin wahidin. Dama a nan ne magana take da aka ce masana wa thulatha wa ruba'a.
Sai wasu suka yi lissafi da cewa masana bibbiyu, wato kenan mutum zai auri bibbiyu sau biyu ya zama huɗu, ko kuma wa thulatha sai ya zama adafi da uku uku, wato shida kenan, wa ruba'a da hurhudu takwas, idan an haɗa sai ya zama 18 gaba ɗaya. Wato shi yasa wasu suke ce suna auren mace 18 ko kuma ma fiye da haka. A'a, wannan wawu ai almujibu litakhayyiri ne, daidai yake wannan adafi a ce masana au thulatha au ruba'a, wato irin wannan adafin ne, ɗan uwa musulmi, ai mujibun litakhayyiri ne. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, alfa'u ɗin nan harfu adafin, in harfu sharɗin jazimun tajzimu fi'ilaini, al-awwalu fi'ilu sharɗi wa thani jawabuhu wa jaza'uhu, sabaqa i'rabuhu. Wannan khiftun ɗin nan an riga an yi li'irabin sa a sama, sai ka saurari li'irabin da aka yi a baya. Ai khiftun fi'ilun wa fa'ilun fi mahalli jazami fi'ilu sharɗi. Wannan shine gajeren li'irabi, an riga an yi dogo akan wancan khiftun ɗan uwansa da ya rigaya. In harfun masdariyun wa nasabin, wala nafiyatun, ta'dilu fi'ilun mudari'un mansubun bi an, wa alamatu nasbihi hazfu harfin nuni niyabatan anil fatahati li'annahu min al af'alil khamsati, wa wawul jama'ati damirun mustatir, damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'ilun, wal masdarul munsabiku min an wa ma ba'daha maf'ulu khiftum, wato shine maf'uli na khiftum din wannan ma'in. Ai ma'anansa fa in khiftum adamal adali, shi ma dan uwan wanda ya bi na baya ne, fa wahidatan, ai fankihu wahidatan, sai ku je ku auri guda ɗaya tsakanin fa'un ɗin nan da wa'in nan na fa wahidatan ɗin nan, ai akwai fankihu, wato fankihu wahidatan, sai ku auri guda ɗaya idan an juya ma ta zama irin wannan masdari ɗin. ‘Yan uwa musulmi, alfa'u ɗin rabi'atun li jawabi sharɗi wa wahidatan bin nasbi maf'ulun li fi'lin mahzufin taqdiruhu, ay fankihu wahidatan, ku auri guda ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, au wahidatan takfi, ko kuma a kawo shi da wahidatan takfi. Idan ba za ka iya biyu ba, ba za ka iya uku ba, ba za ka iya huɗu ba, to ɗaya ta isa. Wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili fi mahalli jazmi jawabu sharɗi. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wannan ayan abin da take nufi kenan, ba tana nufin ka yi aure babu iyaka ba ne, a'a, addinin musulunci yana da tsari yadda za a tafiyar da al'amari, ba a cuci wannan ba, ba a cuci wannan ba. Wannan shine fahimtar mu akan masana wa thulatha wa ruba'a. Walaysatil wawul adafi wato mujibatun lil jam'i fi zamanin wahidatin, bal al mujibu lit takhayyiri. Wannan tana wajabtar da zaɓi ne, idan ba za ka iya huɗu ba, ka tsaya a uku, idan ba za ka iya uku ba, ka tsaya a biyu, idan ba za ka iya biyu ba, ka tsaya a guda ɗaya. A nan ai mutuwan kasko za ka iya ɗaukar nauyinta, baka cutar da ita yadda Allah zai kama ka ba. To wannan shine ƙaidi a aure. Wa'anda suke ce ba aure ba shi da ƙaidi, a to ya zama shiririta, ya zama ba nizami, ya zama babu tsari. Wannan shine ƙaidin, tunda wato uku suka gagara, huɗu suka gagara, uku suka gagara, wato kuma biyu suka gagara, sai aka dawo da kai ɗaya. Ashe wannan shine asalin ƙaidi a cikin aure, ɗan uwa musulmi. Don haka wannan shine abin da ya shafi yanda ake neman aure, sannan yanda za a je a samu iyaye a tambaye su, sannan kuma a yi maganan sadaki, sannan a ba da sadaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in an yanka sadakin nan ku maza, wa atun nisa a saduqatihinna nihla, ku ba da sadakin matan nan wato kuna masu jin daɗi da murna da farin ciki. Fa in ibna lakum, idan matan suka yadda muku an shay'in game da wani abu minhu daga cikin sadaki, ko su ce sun rage muku, ko su ba ku wani abu, amma nafsan da son ransu, ba tilasta su aka yi ba, To ku mazan da aka yi wa wannan, fakuluhu, ku ci wannan abin da suka baku, hani'an, kuna masu daɗi, mari'a, kuna masu jin daɗin haɗiyansa a matsayinsa na halal ba haram ba. ‘Yan uwa musulmi, wa fi surati talaqi, a surati talaqi kuma aya ta 2, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce wa ashhidu dhawai adalin minkum. A wajen in an ba da sadaki, idan za a ɗaura aure, wato wannan ya shafi in an yi sika za a maida auren ko kuma za a ɗaura aure. To don haka Allah ya yi umarni wa ashhidu zawai adalin minkum, ku kafa shaidu guda biyu adalai daga cikinku. Idan adalai guda biyu suka haɗu akan shaida na ɗaurin aure, to aure ya tabbata bayan an biya sadaki. Don haka abin da aka ƙulla a wurin gaba ɗaya ya ƙullu. Ashe kenan tara taron jama'a da ake yi, ta nan aka samu dalilinsa ake tarawa, amma dai a tabbata ciki dai za a samu adalai guda biyu in Allah ya so ya yarda. Don haka nan aka halartar da a tara aure, mutane su san auren an yi shi, sannan a bayyana a fili, sannan a sani domin an fita zargi, an tabbata matarsa ce ta halatta masa. ‘Yan uwa musulmi, kuma masu shaida idan an kira ku, wa aqimu shahadata, ku tsaye da shaidan nan lillahi, domin Allah, ku tsayar domin Allah. Zalikum, haka ɗin nan duk da aka muku bayani akan auren nan, yu'azu bihi, da shi ake muku wa'azi. Gawa ake wa wa'azin? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga wanda ya kasance yana imani da Allah da kuma ranan ƙarshe. Kai Allah ya ce wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah, ya bi tsarin neman auren nan da dokokin nan da aka kafa a shimfiɗan tsarin neman aure, Allah ya ce ya ji Allahu makhraja, Allah zai sanya masa mafuta, zai fita a kunci, Allah zai fidda shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa in iqadu ziwaji, wannan shine kulla aure, ɗan uwa musulmi. Wato kuma a cikin kashi na uku kenan muka bayyana wannan, wato in Allah ya so ya yarda a wani kashi na gaba da za mu yi, yubayyinu lana alqur'anu alma'asharata bainana wa bainan nasi insha Allah. Wato idan mun zo a cikin wani kashin, alqur'ani zai bayyana mana yanda za mu yi mu'amala, yanda za mu yi shuɗanya da wa'annan tsakaninmu da wa'annan mata in Allah ya so ya yarda, yanda za mu ji za a yi zamantakewa a cikin gida, yanda za a gudanar da rayuwa tsakaninmu da matanmu. Yanzu dai duk an yi sharan fage, an je an tambayi uwaye, uwaye sun ba da izini, an nemi aure, an kai ga sadaki, an biya sadaki, sannan kuma an taru, an zo an ɗaura aure. Yanzu mata ta kai gidanta insha Allahu cikin gidajen mazajensu. To yanzu ya mu ji mu shiga gidaje mu ga menene Qur'ani ya ce mana yadda za a gudanar, yanda za a je kiyama kai namiji baka samu matsala ba, ita ma matar bata samu matsala ba in Allah ya so ya yarda. To wannan shine kashi na uku in Allah ya so ya yarda, sai a kashi na gaba za mu zo mu gabatar da wannan insha Allah kashi na huɗu. Wassalamu ai kashi na uku ko na huɗu kenan ko? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya, ya kare mu bala'in yaƙi, ya kare mu bala'in yunwa. Allah ka sauka mana da alkhairi. Haka nan sauran ƙasashe kamar irin Nijar maƙociyarmu, shaƙiƙiyarmu wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, muna musu fatan alkhairi da addu'an alkhairi, su ma Allah ya zaunar da su lafiya, ya kare su da yaƙi, ya kare su da yunwa, da sauran ƙasashe maƙotanmu. Ƴan uwa musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Assalamu alaikum, doctor. An wuni lafiya?